Matsalolin nan su 'yan arewa da kansu su sun ka jawo su, don babu wani wanda zai taho shi maka magani da ɗai ga rayuwa. Haka Allah ya tsara abubuwa ne, kowa ya tashi an ba shi dama ya yi na kai ne, an ba shi dama ya kare kai ne. Sunna ce ta Allah, sunna ce ta rayuwa, haka yake.
Jama'a barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Bakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023, wanda ya bayyana irin rawar da ya kamata ilahirin 'yan arewacin Najeriya su taka ganin cewar yankin ya samu ci gaba.
Matsaloli duk da kake da kishi da arewa kana so dole ka yarda ta da matsaloli, kuma ta kohi kowane ɓangare matsaloli. Matsalolin nan su 'yan arewa da kansu su sun ka jawo su, don babu wani wanda zai taho shi maka magani da ɗai ga rayuwa. Haka Allah ya tsara abubuwa ne, kowa ya tashi an ba shi dama ya yi na kai ne, an ba shi dama ya kare kai ne. Sunna ce ta Allah, sunna ce ta rayuwa, haka yake. Kuma ko ga dabbobi, don mu fahimci haka, ko ga dabbobi kowa an ba shi ƙaƙa zai yi shi fidda kai ne. In ka diba daga cikin dabbobi irin zomo, an ba shi dama idan hankali ne ya tashi ya gudu, iyakar ƙarhin da agare ya gudu, don da ya tsaya ana iya cin mai. Aka ba wasu irin bushiya ga jikinta ta dunƙule, in ta dunƙule mutum ya zo ya sara ko wata dabba ko mi, ta kare kanta. Aka ba wasu dahi, nan da nan da ka gani kunama ka gani gudu za ka yi, ko maciji ka gudu. Shi a hanyoyi na irin nasu. Akwai irin hawainiya sai ta canza launi, nan da nan ta zan wani abu, sai a biyo a wuce ba a gane ta ba don ba ta iya gudu. To su ma 'yan adam haka an ka tsara musu. So duk wanda ka son ya samu ci gaba, ya fita daga cikin matsaloli, to sai ya miƙe tsaye. To abinda 'yan arewa abba su yi ba kenan, jiran suka a taho ɗaya komi su same shi wanda suka so, wanda kuma ba su yi kallo ga saura ba. Duniya sai an miƙe tsaye. Ana zargin mu da abubuwa daban-daban, in ka ga dama kana iya ka ɗauko su. Misali, an ce muna baya ga ilimi, ba kuma an ce ba haka yake, muna baya ga tattalin arziki. To waɗanga abubuwan kuma su sun ka sa mun ka koma baya ga ma wayewa, sanin wada kawai aka hulɗa da mutane da tahiya da al'umma daban-daban, can ma muna baya. In ka koma kuma a lokacin da muke magana akan kiwon lafiya da kula da jiki da tsafta, can ma a wannan ɓangaren ma muna baya. Amma dai in ka zo ka mai da abubuwa duka a dunƙule, duk abin da ya sababar da waɗannan abubuwan kusan za ka ce abubuwa ne guda uku. Shine matsala ta ilimi, jahilci ya zo ya yi mana katutu. Na biyu shine matsala ta tattalin arziki, kowa duk inda an ka ɗauko mu a baya. Lalura ma ta abinci ita ta ruhe ma kowa ido. Yanzu ba ma wai fita a samu wani abu da an kai ba, abinci ma mi za a ci. Na uku shine rashin sanin ciwon kai, domin ko da babu ilimin, ko da babu kuma babu tattalin arziki ɗin, aƙalla in mutum ya san ciwon kai ne, to ya san matsaya tai, ya san inda zai tsaya, aƙalla dai yadda zai rayu a matsayi ne na mutum. To duk waɗanga abubuwan mun rasa su. Kowanne ka ɗauka daga cikin waɗanga darasi ne na kai ne, kuma fage na mai yawa wanda baka san iyaka ta ba. Amma dai a taƙaice waɗannan abubuwan ni ina ganin su guda uku su a ci bayan mu. Muna baya wajen ilimi, muna baya wajen sanin ciwon kai, sannan kuma muna baya wajen tattalin arziki.
Akwai wasu sanatoci waɗanda sun fito sun yi magana, ɗayan ɓangaren ma wasu gwamnonin ma sun fito sun yi maganganu kan ababen da ke faruwa. Baka ganin wannan shi ma ƙoƙari ne na wanda za a ce sun yi abin a zo a gani?
Eh, a kowane lokaci wani ya yi wani abu na aƙalla ya nuna damuwa ta, dole a yaba mishi. Amma dai yanzu a yi magana ba ta a hito a yi magana ta ba.
Eh, maganar ta ne don ta nuna damuwa, don in babu damuwa babu yadda za a yi a zo a ɗauki matakai. Amma wanda a sanata wanda ami ai ya wuce ɗaya shi faɗi shi ce kai talaka kai ka cewa ka nuna damuwarka ba kai ba. Amma duk wani wanda adda wani ƙarfi na siyasa, ai magana ta yi ba ta isa, aiki aka son shi na ɗaya daga cikin waɗanga abubuwan. Misali, in ma koma na sanin ciwon kai, mutum nawa ne da ta yi majalisa ba biɗan kuɗi ya kai su ba, biɗan matsayi. A Turawa wani in yadda shi ya saba ga ƙa'idar su ga ko demokuraɗiyya ɗin, ɗan majalisa bai da tam, bai da iyaka ko mashi don hidimar mutane ta shike. A ra'ayinsu shi ka ɗauka, sai ka ga bai ko ba damuwa ta miyar tara ba, shi yaƙi yadda na kariya haƙƙin mutane ne. To amma mafi yawan mu namu in sun ka tahi kariya ba ma haƙƙinsu ba, don da ba mu wanda ya isa shi taɓa haƙƙinsu. Cin haƙƙin al'umma ya kai su domin su amshi dukiya su rabe tsakaninsu, ba su damu da ko ta wata ba. Ba na ce duka ba, amma mafi yawan su abin da ya kai su annan. Kuma za ka gano haka na tun farko sai an yi jinga da su. Ya akwai wani wanda oga, domin dama mun yi bayanin cewa su siyasu jam'iyyu na kamar wasu kamfuna ne waɗanda yake suna da masu jari, akwai masu babban jari, akwai ƙarami, wani yahi wani, haka suke. To wani wanda adda babban jari a cikin jam'iyya, in bai amince maka ba za ka tafi ba, kuma sai kun yi jinga da ko ka ba shi kahin ka tai ko bayan kun dawo. So inda abin ya zan zamantakewar ma ta tafiya tun daga farko ba da nihin mutane ya tafi ba, kai ne an na farko, in shi ya samu sannan shi tunanin mutane. Komi zai zamu wani ma komi ka lalacewa ya daɗe, kowa ka mutuwa ya daɗe, wa ya san iyakar wani kai da kawon da an ka yi kahin shi kai labari sai an kashe mutum, kuma bai damu da wannan ba. To saboda haka su ga ire-irensu magana sun hito sun yi abin ƙwarai kuma sun kyauta, amma bai nuna cewa wannan zai yi mana magani ba. Maganin nan sai an koma daga farko an yi shi tun farko, wanda duk ya shiga siyasa ko a matsayi ne na ɗan shammiya, ko a matsayi ne na ɗan majalisa, ko a matsayi ne wanda ya samu na executive, to sai in ya zamo maslaha ta al'umma ta kai shi, public interest, ba kai ne ba. Shi zai wahala, zai ɗauki duka wani tuɓa-tuɓi da zai yi, amma al'umma ya kasanta ci gaba. To sannan ma zai iya samun wata mafita ta inda ya kai kai ne. Saboda haka lallai kamar yadda aka ce akwai shugabanni har daga cikin gwamnoni suna nuna damuwa ga irin halin da ake ciki, amma menene sun kai? In ba a yi hattara ba za ka isko su ma sun ka ɓata lamuran sun ka kai ga haka nan. Domin dukiyar da akwai ta gwamnati babu tana isa kam, shi in ce tana isa a yi komi bai isa ba. Amma da an rage matsalolin da akwai ko da 3% ko 5%, da ba mu ci gaba da zamowa inda muke ba. To kowa ta kai ne shi kai. To ina wacce magana kenan za ta yi amfani ana? So ni ina ganin a wuri na gaskiya har yanzu akwai aiki mai yawa waɗanda yake su shugabanni dai to ba su yi shi ba, ko ba su kama hanyar gyara ba. Amma in talaka sun ka tashi suka batun gyara, matasa ba a ga alama ba, domin matasa za ka yi isko cewa duk suna kai musu rawa. Ko wani kuɗi shiga jiran a bashi, wani ya sha ƙwaya, wani wanda bai sha ƙwaya ba shi kuma tattalin kaza shi kai. Sai ka ji alfahari ɗaya suka yi ga abin da a guri ne. Matashi ne zai ci babban guri ne shi dai shi mota. Wai nan ta tsaya shi yana da shi kenan. To wanda yana yaron wani mai gida na, amma babban guri ne a ce shi yana da mota, babban guri ne a ce shi yana da gida, yana mutum shi ke. To saboda haka gyaran nan sai ko Hausawa ma suna cewa ka ƙi naka don me? Don duniya ta so shi. To sai mun ƙi kawunanmu mu kanmu, sannan ƙasanmu za ta iya ta gyaru. Ai waɗanda an magabata da suka gina wannan ƙasa har inda arewa ta kai, ai ba kansu suka so ba. Ana ba mu labarinsu. Akwai wani da kake faɗa cewa sadda aka yi ku yana minista sai da ya ranci kuɗin mota ya dawo gida. To halin da muke ciki yanzu, kowane son ya kai ya tara kuɗin da bai san abin da zai yi da su ba.
Sai an tashi buki kaga ƙarfi ne, sai in ya tashi ɗiya ne ga abin da za a yi sannan zai faɗi da lewasa. To saboda haka ni a wurina duk waɗannan abubuwan ba su isa ba, amma dai ba shi zai hana a ce kuma sun yi ƙoƙari ba, don wani ko maganan ma bai damu da ainihi. To gaskiya in ka kamar nan kana magana na bakin zare inda za a fara gyara ga sunna ta rayuwa, matasa da masu rauni suka kawo gyara da ɗaya manya kowa ya samu wurin zama bai son tawace, ya yi son a ci gaba da wata ke haka nan. So ko ka ji manya ba suna magana haka nan, to akwai wasu abubuwa da suka tattare da su. Manyan nan da su sun kai ɓanna, to da ɗaya ga sunnar abin yana iya canza, amma dai abin da an ka saba da shi, to wanda ya ɓanna ba shi ka gyara ba, wasu na za su tasowa su yi gyara. Ana samu ba a can ba an rasa ba, amma dai ga tarihi ba ka kawo ɗaya, biyu, uku wanda aka iya samu ga tarihin duniya gaba ɗai jama'a da sun ka tashi sun kai ɓanna kuma sun ka tashi su da sun gyara. A'a, wasu ne na daban ka tahowa su yi gyara, kuma in Allah ya taimake su, su za su ci nasara. To mu yanzu abin da an matsalar da muke ciki, shin suwa ne za su taho su yi gyara? Domin duk an ɗace gaba ɗaya. Ɗaukar alhaki ɗaya na a ce shugabanni su kaɗai, shugabanni ba su yi wani abu sai tare da su. To ba a jin duk abin da suka yi, ba a jin warinsu, ba a gwada musu sun yi laifi. Ba matasa ba, ko mallamai ba su gwada musu sun yi laifi. Domin in za a celebrating ɗinsu, mallamai a gaba gaba suka fara zuwa su yi musu murna, suka fara zuwa su yaba musu ce kun yi aiki na ƙwarai, amma ba su faɗa musu to aiki kaza kuma bai yi ba. Za su faɗa musu, ba su yi musu nasiha. Mutum nawa ne ka zuwa su zo su yi in banda nasiha ta gaba ɗaya a ce maka ji tsoron Allah, ai bai gane ta. Eh, kowa kana ce mai ji tsoron Allah, amma da ni yimi ka faɗa mai kaza da kaza. Ina yawan ba da wannan misali. Su malamai sun sani a cikin Alkur'ani ni Allah ya ce a yi game da shugabanci. Sannan mutum nawa ne sun ka kama hanya? A kai dai shi kenan ya ɗebo duba gwamnati ya yi abin da ya kaso, kai kuma ya watso ma. Ka manta da abin can da abin gada ya watso maka, shi kenan kai an yi maka daidai. To kaga inda aka iya samun ayye kuwa mai kyau, a ce waɗanda adda basira da malamai da irin malamai, ina nihi a nan masana, ba wai sai waɗanda suka karanci addinin musulunci ɗaya ba, waɗanda suka karanci ɓangarori daban-daban a jami'o'i, a manyan makarantun ne. To amma ko su 'yan kaɗan kaka samu masu fashin baƙi, su ma masu fashin baƙi ne in sun ka taɓa fashin baƙi an ka ji suna magana, an ka jawo mutum guda an ka ce mai ga kaza, shikenan kuma fashin baƙi ya ƙare. Ba wai magana an san wanda adda muƙami shina da bambanci da wanda adda muƙami. Amma ka in kawo ga waɗannan maganar, bari mu ida ga maganar na mun yi magana waɗanda ya kamata su yi kuwa su faɗakar, su ko waɗanda za su motsa su yi aiki su ne matasa. To matasan ma ba su gane abin da aka yanzu, domin matasan zamani da muke da su yanzu ba damuwar su gyara ba, kowa mini samu. Kowanne ka ji ya riƙa wani, sai dai ya riƙa wani mai gida. Kuma suna ka tahowa ya ce wane dattijo na, kana gani ga social media nashi mai gida, wanga group suna ɗaukar mai gidansu shi dattijo wanda ya ƙware mai tahiya ya san alhakin mutane ya yi kaza. Su kuma waɗanga sun taho sun yi condemning ɗin waɗanga. In ka diba duk waɗanga duk an zamo maɓannata gaba ɗaya. Kamar irin abin da ka faruwa wanda ya waye gari ya ce na waye gari ina gaskanta Yahudawa da Nasara. Aka ce mi? Sai ce wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay. Yahudawa sun yaba kansu suka ce Nasara ba komi na ba, Kirista. Kirista suka yaba kansu suka ce Yahudawa ba komai ba ne. Saboda haka wanga ya gaskiya, wanga ya gaskiya, duk ƙarya ta suka yi. Saboda haka matasan ga halin da aka shiga duk cikin ruɗu suke, babu wanda ‘yan kaɗan za ka samu waɗanda adda saiti. Kowanne mai gida aggare duk abin da ya kai shi shi ke yi. To kaga in muka diba sai ka ce to yanzu sai dai a ci gaba da yekuwar ta gaba ɗai, amma makama babu ta inda ka cinka ka ce tana muka zaton wani alheri ya hito.
Wannan magana kuma da muka yi na mutane, ai shi ga ɗabi'a wanda duk ya taho in zai faɗi ya faɗi gaskiya. Ko ban ganin laihina don shugaba a halin da ake cikin yanzu ya ce ka zo ka yi wani abu, ka ce wa tun da ba daidai ake ba, komi kaka iya gyara, shari'a ba ta yarda da haka nan ba. Kana da matsayin kaza, ba ka yarda da yadda abubuwa ka taya, to don an ce kai aka kaza ba shi an shaidun wai ka yarda da komai ba. Sannan ma dama kana nan tare da shi wannan shugaban, to ka sani wata magana kan yiwa gare ka, wata ba ta yiwa. Don mi? Don shi akwai wani matsayi da ya dibi gare ka. To amma a lokaci guda kenan ka san mukami tun sadda ka shi da haɗari. Shi abu na farko daga sani. Sai ka mukami ɗin da kaka gani murna ɗaya za a yi maka, amma shi na da haɗari don tun farko zai hana kai wata magana. Kuma ga ɗabi'a ce, ɗabi'a ce ta rayuwa, haka take, babu yadda za ka yi da ita. Dole ne wani abu da ka kai sadda baka cikin gwamnati, in ka shigo ciki dole ka yi shiru, amma ba zai kai ga a ce haka fito abin da a ƙarya kuma ka ce ita a gaskiya ba. Nan matsala take. Kana fashin baki sai an ka ce ka taho an baka matsayi, sai ka ci gaba da faɗar gaskiya wadda ya kamata na abin nan nasu. To wani wuri kana cewa ka yi shiru, amma wani wuri bai koyuwa ka yi shiru. Sannan wata magana ba a koce ka yi ba, ɓanna ta an kai, amma ka ce dole tun da kana cikin wata sai ka yi gyaran ta, ka sa mata ido. Ba kai ka yi ba, kai ka gyara abin da an ka ce ka gyara, amma ya za a kiran ka a ce dole sai ka gyara ɓanna kuma ka ce ka gyara ta? To wannan shi a babban matsalar wanda za yana wa'azi ko yana jawo hankali ko yana gargaɗi ko yana nasiha, sai an ka ce mishi to sabbe ne ai ga mukami, ya amsa, shi kenan kuma duk abin da an kai yanzu ya zamo daidai. To na an matsala. Amma dole ya zan ya rage wata magana don wata ba ta faɗuwa gare, kuma wata magana a saurati ce. Kamar yanzu irin alƙali. Alƙali mallami yana iya zuwa shina fatawa ya ce ga yadda kamar da aka ce shi alƙali, to wata magana bai yin ta can don za a haɗa ta da wani abu wanda an na aikaci. So wanda aka ba mu ya zama executive mai zartaswa, wata magana wata nasiha wanda zai yi a iska to tana da bambanci da wadda zai yi in bai ciki, don fassara mai ita za a yi. Kamar yadda yake alkali ba a bai ba kowace fatawa shi ka yi ba. In yayi fatawa ta game da hukunci, to in akwai wani case da akwai karkashi ne kamar yayi mishi hukunci. So da haka wannan dai duk in dai manufa ta ɓare ce, insha Allah duk ba matsala ba ce. Kuma akwai misalai ga magabata, alhamdulillah. Ina ma tunawa da abin da a lokacin shi Muhammadu Bello, wani malamin muke faɗa mana, ina nufin sarkin musulmi Muhammadu Bello, akwai abubuwan da ya kai waɗanda yake ga yadda ya kai su, amma bayan ya zamo shi a sarkin musulmi sai ya zan ya canza su. Hawa suna cewa to yanzu kan sarkin musulmi ai kayi kaza kayi kaza. Shi da kai ne ya ce a'a, ya bayar da hujjoji, ba ilimin abban da ba, ba alfahari ne kai ba, ba yadda ya yi musu bayani. Kuma malamai sun kiyaye shi kai ne Sheikh Usman bin Fodio rubutun da ya yi kafin ya karɓi khilafa yana da bambanci da wanda ya bayan ya karɓe ta. So wanda a shugaba akwai wani kallo da zai yi ma abu wanda ya saba da wanda bai ciki. So shi yasa dole abin da wasu malamai ko masu washin baki ka yi zai canza in an ka ce ku taho ku yi. To shi yasa kai ma malami in kana magana ko mai fashin baki, shugabanni akan sassafta musu akan wasu uzurori. Kuma shi yasa an ka ce duk tawilin da suka yi amfani da su a yadda musu, don bidiyo suna ganin abin da baka gani.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa a madadin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa nake muku fata alkhairi.